Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Barista Zinat, kashi na 21 na marubuciya Zainab Lawan Salis, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Washe gari ma rigima ce ta sarƙe tsakaninsu, domin Ishan ya kafe ya ce ba za ta sake zuwa aiki ba saboda an ce tana buƙatar hutu sosai. Kaga Ishan, dakata, haka ya ishe ni. Wai kana nufin duk tsayin lokacin da na ɓata da kuɗin mahaifina ya ƙare a banza kenan? Me amfanin karatun da mutum ba zai yi aiki ba? Shi ma ran shi a ɓace ya ɗago yana kallon ta. Oke, na gane ke kuɗin shine matsalar ki ko? Faɗa min in ji, idan kuɗin ne ni ban da matsala da su, wallahi lazim kin ji na rantse zan iya sadaukar miki da albashi na don ki zauna ki kula min da cikin nan. Ki har ma abin da zaki haifa. Ta bai baki ce tana mishi wani irin kallo, sannan ta yatsuna a fuska. Ta ce, to sannu mai kuɗi, kayar kana da kuɗin da zaka bani? Baka da shi. Ke watsaya, me kika karanta ne a law ɗin nan ne da har kike takama da ke ma'aikaciya ce? Ko me na karanta a law kake tambaya ko? To zan faɗa maka abin da na karanta na zama lawyer. Ture kwaf ɗin da ya ke hannunsa wanda ya kawo mata shayi ta sha ta a dining, ta ɗaure fuska ta miƙe ta kalle cikin ido tana magana. Ai dai tun farko da aiki na ka ganda yanzu zaka ce ba zan yi aiki ba. Ganin ya biya mata da ɓacin rai haka za su yi ta yi, ya sa cak ya zo ya riƙo hannunta ya zaunar da ita. Yana cewa, kin ga mu yi magana ta fahimta da ke, kin ji Zinat? Ba nufi na an hana ki aiki ba, kin ga yanzu ciki ne da ke. Mu yi magana ta fahimta. Ganin zai bata mata lokaci ta ƙara shan kunu. Ishan sai da ya duk wata dabara ranar nan ma ya bata mata aikin da ba a je shi ba kenan, ya bige da kulawa da ita. A hankali ita ma maman su Ishan ganin Zinat din har yanzu tana son ta riƙa zuwa aiki, da nasiha irin tasu ta manya ta shawo kan Zinat din ta daina batun zuwa aiki, aka ci gaba da rainon ciki. Masha Allah, ta kowane ɓangare kuma tana samun kulawa. Dadinta kusan kullum sai ya bugo mata ya ji ya lafiyar ta take. Ga Fauzi ita ma da take bata kulawa, saboda Fauzi ce ta kai tsurkun Zinat tana da ciki wajen daɗin su. Momin ci Fauzi ce dai bata taba nuna wata kulawarta akan Zinat din ba, bata ma nuna ta san tana da ciki ba. Kwanci tashi ba wuya a wajen Allah, cikin Zinat ya shiga wata na 9. Zama da ƙyar take yi, tashi da ƙyar, duk wata kulawa Ishan ne yake bata. Fauzi kusan ko da yaushe ita da Anti Zaida suna kawo mata ziyara domin kulawa da cikin nata. A daren yau ne kuma Zinat ta tashi da naƙuda gadan-gadan. Ishan cikin matuƙar kiɗima ya ɓangaren mamansu ya sanar da ita, da taimakonta aka zo aka ɗauke ta suka yi asibiti da ita. Abinka da manya komai kuma na kuɗi ne, suna zuwa aka karɓe ta. Ba ku awa ɗaya ba kuma cikin ikon Allah ta santalo ‘yarta kyakkyawa mace. Nas ɗin ce ta fito ta musu albishir ta haihu kuma ya mace, kuma daga bebi har maman bebi lafiya kalau suke. Zo ku ga murna wajen Ishan da mama ba a magana, baki ya ƙi rufuwa. Sai da aka kimtsa bebi da kuma maman bebi ɗin tukunna aka ba su umarnin shiga. Ishan kamar ya maida yarinyar cikinsa, haka ma Zinat ɗin haka yake kallon su. Ita dai Zinat ganin yadda Ishan nake tarawar kai a gaban mama sai abun ya bata kunya, ta sunkuyar da kai, tana son ta kalli yarinya amma kunya da kawaici ya hana ta. Maman ce ta ce ya koma gida sai washe gari sai ya dawo. Da ƙyar aka samu aka kora Ishan zuwa gida don cewa yayi a nan zai kwana. Washe gari kuwa aka ba su sallama saboda dukkaninsu lafiya kalau suke. Kafin nan kuma duk zance ya yaɗa dangi, yan uwa da abokan arziki kan cewa Zinat ta sauka lafiya. Bayan sun dawo gida ne tuni mama ta ɗora ruwan zafi ta kai wa Zinat domin samu ta yi wanka. A lokacin kuma ta fita, Ishan ne ya shigo ɗakin ya tarar da Zinat a bakin banɗaki. Ta rasa yadda za ta yi ta shiga ruwan nan ta fara wanka saboda jin zafinsa. Shiga banɗakin ya ga yadda ruwa yake tururi, shi ma zaro ido ya ce, cap, wannan ruwan da shi za a yi wanka, ina gaskiya da sake. Bari na sirka miki yadda za ki iya wanka da shi. Sirka mata ruwan ya yi daidai ya ce ta yi wanka, sannan ya fito. Yana fitowa suka da ido da mama da ke ƙoƙarin sawa bebi kaya.
Mama cikin mamaki take kallon sa kan daga bisani ta ce, "Kar da kai ka je ka taimaka wa Zinat ɗin wanka, daga gaban ɗaki fa nake ganin ta ka fito." Yana so saka yake faɗin, "Mama, kawai ɗan taimaka mata nai." Taimakon me kuma, Muhammad? Sai kuma ta girgiza kai ta ɗauke ido daga gare shi tana sama bebin wani overall milk kalo sai musu musu yake. Yana tana saka hannu a baki. Zama Aisha ne a kan stool ɗin gadon ya sa sa a gaba yana kallo. Mama ta ce, "Anya ko Muhammad kana da kunya? Yanzu yar taka ka sa a gaba sai ka ce wanda zan mata wani abun." No mama, kawai ina son na ɗauke ta ne. Girgiza kai ta yi kawai aka turo ƙofa aka shigo. Watsar da hand out ɗinta ta yi tana ihu. Ta zo kusa da mama tana leƙa bebin. Sai kuma ta miƙe tana tsalle. "Mu ma mun yi bebi a gidanmu, yanzu ni ma na yi ya kenan." Mama dai murmushi kawai take yi ganin yadda take ta murna. Ishan da ya fita yi, bayan fitarsa ne Fauzi ta shigo ɗauke da tire ta ajiye a gaban Zinat ɗin kan stool ɗin ta fara haɗa mata. Ti ta zuba mata tukunna ta ɗauko abincin shi ma za ta zuba mata. Da ƙyar tana yamutsa fuska ta ci abincin saboda bakinta babu daɗi sai da mama ta mata faɗa. Sai washe gari ne momi ta zo ta ga bebin. Ranar Lahadi Anti Zaida da Hajiya Yabi tare da mahaifiyar Anti Zaida suka iso. Da ke lokacin da aka yi auren bata nan, tana Kaduna. Don haka suka taho tare, kai har da kakar Fauzi, Hajiyar Momi, Hajiya Yabi, cewa ta yi ita za ta yi zaman jegon. Murna a gun Zinat kar ka so ka gani, ta kasa zaune ta kasa tsaye, bakinta ya ƙi rufuwa. Da yamma bayan ta yi wanka tana jiya haniyar su ta zauna bakin gado ta yi tagumi. Tana tunanin wai ko ina mahaifiyarta ne. Yanzu kan mutanen nan a ce dangin mahaifinta ne kawai ba na mahaifiyarta. Ta sha jin yadda mutane ke fifita uwa akan uba, amma ita kam sai dai ta fifita uba akan uwa. Hawaye ne ta je yana tsiyayo mata. Ishan da ya daɗe da shigowa ya tadda ita hakan zama ya kusa da ita, sai sannan ta dawo cikin tunaninta ta fara share hawayenta. "Zinat, me ya saka ki kuka a wannan lokacin da muke cikin farin ciki?" Hannunsa ya sa yana share mata hawayen. Dakatar da shi ta hanyar kamo hannunsa ta damke tana faɗin, "Ishan, ka san jigon kowane ɗaya iyayensa, musamman uwa. Amma ni Ishan na rasa tawa sabida me? Me yasa ta tafi ta bar ni?" Kuka take sosai, ganin ba shirin za ta ba ya ɗago ta ya rungume ta yana rarrashin ta yana, "Dan Allah ki shiru. Kin san wannan lokacin na farin cikin mu, idan aka zo aka gan kina kuka fa. Ya kamata ki saki jikinka." Kallanta yana murmushi ya ce, "Shiga ban ɗaki ki gyara fuskar ki, kin ji?" Kwanan Zinat 4 da haihuwa Anti Zaida da mamanta suka wuce zuwa Kano inda za su dawo. Ana yi gobe suna. Ita ma dai kakar Fauzi tana can wajen momi gidan dai daga Fauzi sai Hajiya Yabi da mai jego da Ishan. Dan Ishan ma ba baya ba yanzu baya samun zama sakamakon wani kes da ya sako shi a gaba. Zinat na kwance a kan gadonta bayan Ishan ya gama surutunsa shi da yarinya. Hajiya Yabi ce ta shigo riƙe. Ta shigo ɗauke da tire ɗin abinci ta ajiye mata. Ta ɗauko yarinyar da take ta musu-musu tana kuka tana, "Ki amshi wannan yar ɗin yarinyar taki sai ɗan banzan kukan tsiya." Amsar ta Zinat ɗin ta yi tana zumburo baki ta ɗauko wani ƙaramin kofi na Zamzam. A ciki ta buɗe ta ɗauko ƙaramin spoon tana bata. Ai kuwa tana sa mata sai ta tanɗe. Hajiya Yabi ta matso ta amshe ɗan kofi ɗin tana faɗi, "Ke kin ga na fi san lagonki. Saki ta bata ruwa har cikin ta sai ya cika, maza ba ta nono yanzu." Janyo ta ta zuwa jikinta sannan ta ɗaga rigar ta ta ƙasa. Tana shirin fito mata da nonon, tana ɗan ɗoɗana mata. Daga taji za ta kama kuma sai ta sauri ta cire. Hajiya Yabidi tana lura da ita sai da ta gaji kawai ta ce mata ta cire rigar. Gabaki ɗaya ma ta bata nonon yanda za ta sha. Nan fa ta fara narke fuska tana son kin cirewa sai ga Ishan ya shigo. Sabida hularsa da ya manta. Hajiya Yabi ta karab ta ce, "Yauwa kai ɗan nan, ka sa matarka dan Allah ta taimaka wa jaririyar nan ta bata nono. Wallahi na ga neman hana ta take yi." Nan da nan ɓacin rai ya bayyana a fuskarsa. Ya ce kada a ce tuntuni bata fara bata nono ba. Tamke fuskar sa sosai alamun ba wasa.
Ɗaukar yarinyar ta yi, hawaye yana cikowa daga idanta, ta saka mata. Akwa ana saka wa yarinyar ta fara zuƙa da ƙarfi. Jin wani irin azaba ya sa ta rintsa ido tana ɗan bubbuga kafarta, tana faɗin ka ji ƙaramar yarinya da iya mugunta. Hawaye yana zubar mata. Hajiya ya bi tsaki tai tana mamakin irin taɓarar Zinat ɗin. Ita fa shi yasa dama tun tana ƙarama ba ta iya sakar mata fuska saboda wannan taɓara. Hajiya Abi ce ta ce canja mata ki bata ɗayan, haba. Tun ɗazu ɗaya kike bata. Hajiya haba dan Allah, wannan ma ji nake kamar zai cire, ina daga ina kuma da na bata ɗayan. Ki bar ta, wannan ma azabar da nake sha wallahi ta ishe ni. Kin ga idan zaki ba yarinya nono ta sha ki bata, kika jure zafin naƙuda ma bare shayarwa. Ishan bai ko kalle ta ba dan bebin yake kallo. Wacce take wawure wawure alamar bata koshi ba. Sai hararar yarinyar take yi a fakaice. Su dariya ma ta ba su dan Zinat ba kai ta cika ba tunda ta haifi yarinyar nan babu ruwanta da ita. Ko dan irin ɗaukan nan nata da mahaifa sukan yi wa jariri, ita babu ruwanta, ta kanta take yi. Ko yanda ake zuzuta kan yarinyar ma bai ishe ta ta riƙa kallon yarinyar ba. Tana kallon Ishan wai ko zai dan tausaya mata ya ce ta ƙyale haka. Haka dai ta bawa yarinya sai da bebin ta bacci sannan Hajiya Bi ta amshe ta dai ɗakin ta da ita. Tana kallon Ishan ya matso yana murmushi yana yi mata sannu. Tamke fuska ta yi ta ce ka gani babu ruwana da kai. Ai kana gani ko kaɗan sa baki yanzu wannan ƴar ƙanƙanuwar yarinyar ka fi son ta a kaina kenan ko? Zama yana faɗin ta yaya za ta fi ki a gurina, ta yaya ne ma za ki haɗa kanki da ita. Amma ki sani ita ɗin baiwar Allah ce, ba abin da ta sani sai nono, ki riƙa daurewa kina fata. Ya faɗa yana kallon ta. Jawo fulo ta ta jinginar da kanta tana jin shi domin shi ma dai haushinsa take ji. Ganin yadda yake wani matsowa yana kallon ta yasa ta ce na Allah ni fa malam ka bar ɗakin nan. Ko baka ganin da mutane ne kuma yanzu haihuwa ne? Amma kai baka jin komai sai ka zo ɗaki kai wani zaman ka. Tashi ta yi ta nufi ban ɗaki ta rufe ban ɗakin ta tafi ta bar shi sai da ta ji fitarsa tukunna ta dawo ɗakin ta kwanta, tuni bacci ya awon gaba da ita. Zaune suke ita da Hajiya Yabi da daddare. Fauzi sun fita ita da Dija amso ɗinkunan su. Hajiya Yabi ce ta kalli Zinat ɗin ta ce ki buɗe kunnuwan ki ji ni sosai abin da zan gaya miki. Na ga kina ta wani rawar kai, shi ma yana ta wani mamman ne miki. To ki rufa kanki asiri, kar ki yarda da shi. Dan wallahi namiji ba tausayi ya cika ba, babu ruwansa, zai iya yaudarar ki. Idan wani cikin kuma ya samu a yanzu a gare ki kin shiga uku. Dan dubi yanda kike da ƙwaya ɗaya, to ina da kin sake samun wasu. Ni na san ba iya taɓuka komai zaki ba. Na haka ki kiyaye. In a gama sunan nan za a fara gyara ki dan na zo da abubuwa na. Dan a cikin Kaduna yaran mata duk sun sani wajen gyaran su. Dan waje na ake kawo su, ke ma kuma na zo miki da naki. Kuma ki ji da kyau ki buɗe kunnen ki, ba wai sani ko sabo zan nuna miki ba, ki tanadi kuɗi da kyau. Dare Zina dariya kawai take tana kallon ta. Ranar Alhamis ana gobe suna ne daɗin ta ya zo da ke a daren ranar ya sauka ya zo tare da momi. Bayan sun shigo ne aka hau shigowa da uban kayan da ya kawo mata. Kaya ne sosai daɗin ya kawo ma baby kusan set 15. Ga kuma kayan ita ma Zinat ɗin, domin kayanta sun kai set 20, kuma kowanne ba mai ƙaramin kuɗi ba ne, kaya ne masu tsada. Bayan tafiyarsu ne Anti Zahida ta iso. Zo ka ga gata. Set 5 ne masu mugun tsada, duka an ɗinka su na baby su ma set 5. A ranar an ga kaya don Fauzi ma dai ita da Fauzi ma dai ta namijin ƙoƙari, set 2 ta ɗinka musu wata zafaffiyar lafaya da shadda las ce. Dan lafayar ma da Anti Zahida aka siya da Dija. Dadin Ishan kuɗi ya aiko haka mamomi dan ta ga kayan sun yi yawa. Sannan mama ma ta kawo nata. Sai dare sannan Ishan ya dawo ya aiko da kayayyakin, bai shigo ba sai kusan ƙarfe 10:30 sannan ya shigo. Ya gaji don haka ko ta kanta bai bi ba ya kwanta. Sai da asuba sannan ya je tadda su Fauzi na zuba wasu haɗaɗɗun cotton masu shegen tsada da kyau wanda Oga ce ta siya da kanta. Ya tambaye su ina Zinat din, suka ce tana gun Hajiya. Cewa ya su kira ta. Fauzi ce ta tafi kiranta, ya kalli Dija ya ce zan ba ku wani aiki. Kada ku yarda kowa ya ɗauki bebin. Kawai dai a kalle ta. Dija ta amsa da to.
Sai ga Zina ɗin ta zo, Dija ta fice abinta ta bar su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Zama da.